Za a ja hankalinsu. Da yawa daga cikin 'ya'ya maza samari, yayan 'yarku, saboda tana 'yan autanki ko 'yan gaban goshinki, wai yayan ta bai da ikon da zai mata fada. Kina haka ki rusa gidanki. Wata uwar ma har tana ƙoƙarin ma ta tsine ma dan ya takura mata. Da ya ganta waje magana ce, da Allah ka bar yarinya ta saki, kai kullum in yarinya ta fita lokaci ta yi kaza, ta yi kaza. To in ki ɗauko wannan hanya, ba za a samu tarbiyya a gidanki ba. Ki bar shi ya taka mata burki, ya fi ki wayewa, ya fi ki sana anguwa, ya fi ki sanin samari. Yarinya ta taso tana ganin ƙirjinta ya kai ƙirji, tana ganin cewa ta balaga, tana tafiya tana pumping, tana tafiya tana ɗaga ƙirji, ta nuna masa samari ita ta kai budurwa. Yayinta in yi gani fa hankalinsa zai tashi ba. Yarinya tana hoto ta tura da ganta a TikTok, ke ba ki a TikTok, ba ki ganin ta ba. Mu muna ganin yara fa a TikTok, yara 'yan mata, abubuwan da suke fa. In fara zano miki yaran nake gani a Dutsen Kuran da abubuwan da suke, da yadda suke waƙa da samari, su je wuri su yi kaza, sai ki mamaki. Sai ga 'ya'yan mazan samarin sun ga abin, sun yi magana, sai ga uwa ta yi fushi, kamar yarinya da Allah. To zai bar miki ita, zaki sai ta saki kuka, billahi lazi ta saki kuka. Da kin taimaka miki ce duk ranar ki ka ganta kai mata, ka ci mata mutunci, to kin taimaki kanki, kin taimaki aiki, kin taimaki ɗanki, kuma za a samu tarbiyya a gida. Wanda abin da da magabatan ba su da shi kenan. Magabata duk wanda ababba a gida girmama shi ake.
وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله.